Salamu alaikum jama'a. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai Hadiza Aliyu a cikin shirinmu mai suna Cook with Adizatu. Kada ku matsa ko ina, a yau muna da babbar baƙuwa da za ta yi mana girki. Sannan kuma tana da wata baiwa wanda ba kowa zai iya yin irin shi ba. Saboda baiwan da Allah ya bata, idan kamar ni ne yanzu ba zan iya yi abin da ita take yi ba. Kada ku matsa ko ina, za mu je mu dawo. Yawa jama'a, kamar yadda na faɗa muku, 'yar baiwa ce, ta iya girki, sannan baiwarta kuma sai dai in kun gani. Kada ku matsa ko ina, zan je in ɗauko ta. To jama'a, kamar yadda na faɗa muku, ga baƙonmu ta yau da za ta yi mana girki. Walida, barka da zuwa kicin ɗinmu.
Na'am. To barka ka dai.
To na gode sosai. Ko za mu iya sanin ya asalin sunanki yake?
Yauwa. Asalin sunana Hafsat Muhammad Abdullahi.
Ta. Sannan kuma kina girki, sannan kuma kina cakes, kina abubuwa da dama.
Haka ne.
Yau kuma gashi nan kina kicin ɗinmu za ki yi mana abinci.
Haka ne.
Me za ki dafa mana?
Yau za mu dafa white fried rice da sweet and sour chicken sauce, sannan kuma za mu yi Brazilian lemonade.
To, mun gode. Amma ya kike yi ki yi girki? Me yasa kika ma fara son yin girki?
Eh to, na fara son girki tun ina ƙarama ne.
Aha.
So ina yi ina yi har shine na zo na samu wannan challenge ɗin. To tunda abin yana raina ina so, sai ban tsaya ba. Na fara yi a hankali ina gwadawa kuma na ga still abin yana ci gaba da tafiya.
To, masha Allah. So yanzu dai ga abubuwan da za mu girka, zan taya ki in kawo miki su. So amma za ki iya faɗa mana me da me ake yi a yi fried rice ɗin? Yanzu dai ga shi ga karas da kaman albasan lawashi da albasa.
Eh.
So ga kuma albasa a nan. To jama'a, ina taimakawa ne kafin mu fara inda ba zan iya. Na ga madara, na ga condensed milk, me ake yi da shi?
Wannan za mu yi drink da shi ne.
Oh, wannan dai ban san sunan shi ba, amma na ga garlic.
Garlic paste ne.
Eh, na ga wani abu fari haka kaman powder powder.
Corn flour ne.
Okay. Sannan kuma na ga seasoning. Sannan kuma na ga spicy. Spices da yawa ne aka haɗa a wuri ɗaya.
Eh.
Na ga wani abu kamar tumatir tumatir, amma ban sani ba tumatir ɗin ne ko wani abu daban.
Ketchup ne.
Oh, okay. Akwai ƙwai, wannan dai na san shi. Na ga lemu, lemun tsami.
Eh, lemon tsami.
Shi kuma me za a yi da shi?
Da shi da condensed milk za mu haɗa muyi drink.
Oh, okay. Na ga wani abu, na manta sunan shi, amma manya ne kamar attarugu amma manyan su.
Ok, bell peppers ne.
Exactly. Na gode. Ga mai kuma na ajiye miki. Sannan akwai gishiri. Sannan ga ainihin shinkafa da aka yi parboiling ko?
Eh, haka ne.
To, so na ajiye. Sannan na ga wani abu a rufe brown haka kamar gari-gari.
Eh, brown sugar ne da za mu yi using a sauce ɗinmu.
Oh, okay. To, ga nama, ga kaza, naman kaza. Shi za mu yi amfani da shi kenan.
Eh, za mu yi marinating ɗin shi sai muyi sauce da shi.
Eh, okay. Amma kafin nan, Ina so in tambaye ki. Da kina gani like 4 years ago.
Haka ne.
Me ya faru? Kika wayi gari kawai kika ga cewa ganinki ya ɗauke.
Eh, na fara rashin lafiya ne daga ciwon kai haka kaɗan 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 har ya zo ganin ina ganin biyu uku har dai ya zo ya ɗauke gabaki ɗaya.
Oh, gradually ne ya dinga yi miki.
Eh, amma gaba ɗaya a cikin bai fi one month ba haka abin ya faru.
Eh.
Amma a hankali a hankali ne ya dinga yi.
Amma ya kuma kika yi bayan wannan abun? Kun je asibiti a lokacin an ce ba abin yi ne ko kawai an bar wa Allah?
Eh, mun je asibiti. Mun je asibiti saboda ciwon da na yi sosai sai an ɗaga ni an zaunar da ni. To kin ko ga ai yanzu an samu ci gaba. Ganin ne kawai babu. Su ma sun ce kuma a hankali zai iya dawo, zai iya kuma ba zai dawo ba. To duk wanda dai Allah ya yi shine daidai.
Amma a yanzu a yanda kike, kina iya ganin wani abu ko complete blind ne?
Complete, ba na ganin komai sai duhu.
Wow. Amma ya kike feeling bayan wannan abun ya faru? Definitely akwai trauma. Amma ya kika ɗauki abun?
Gaskiya alhamdulillah bana jin wani abu tunda na sa ma raina kawai zan iya rayuwa na a haka, tunda na zo abin ya same ni na shiga na ga akwai mutanen da wasu ma a haka aka haife su. Kuma suna rayuwa. So sai na ga komai ya zo min da sauƙi gaskiya, bani da damuwa, bani da komi, kawai duk abin da na sa ma raina zan yi sai kuma in ga na yi shi. Alhamdulillah.
Ai gashi ko kina girki kuma kowa yana gani. Sannan kuma misali ya kike yi ki girki?
Eh to, na san yawanci majority abubuwan da nake amfani da su duk na san su. Wasu na san ƙanshin su, wasu in na taɓa zan gane. To duk da wannan sannan kuma akwai su measuring cup, measuring spoon da nake amfani da su wajen measurements. To sai abubuwan suna zuwa min da sauƙi.
Alhamdulillah. To jama'a, kada ku matsa ko ina, za mu je mu yi aikin girkin mu yanzu. To, yanzu menene za mu fara?
Yanzu za mu fara marinating kazanmu da za mu yi sauce da shi.
Okay. So ga kazan nan.
Okay.
Gashi.
To, na bowl
Za mu ga bowl ɗin. Za mu juya.
Eh, za mu juya a ciki.
Okay. So sai me?
To, za mu yi using garlic.
Okay.
Shi ne nan?
Yes.
Na ɗauka daidai. To, akwai spatula ko?
Eh. Okay. Okay, bari in riƙe miki. Okay. Wow.
To ina a mammotsa shi ya haɗe.
Eh.
Saboda ƙarni ƙarni.
Okay.
In ba ka son garlic sai ka iya using albasa.
Okay.
Da wasu ba sa cin garlic.
Yes. Ni gaskiya ban ma cika son garlic ba. Amma dai yau zan ɗanɗana garlic ɗin.
A girki na?
Aha, zan ɗanɗana. Yes.
To gashi yanzu za mu yi using spices.
Okay.
Shi ne?
Yeah. Na ga da yawa ne a ciki.
Eh, gashi nan.
So
To za mu ɗan saka.
Kaɗan.
Eh, ba ɗan kaɗan ba dai, kamar dai half ko?
Ko in taya ki?
Zuba min kaɗan.
Okay. Okay. Kamar nan bai shiga ba saboda na ga yawwa. Ko a ƙara?
In dai kin saka yanda yayi kawai ɗan dai.
Ɗan daidai?
Saboda ƙarni ne kawai, ba da wani da yawa can ba.
Okay.
So, sai seasoning ko?
Ga seasoning, eh.
Nan ko?
Yes. Akwai cokali a jiki. To jama'a, da fatan dai kuna kallon yadda muke haɗa wannan kazan. Yawwa. So shi ma sai a ƙara garwayawa.
Eh, sai mu motsa. Komi yana haɗewa. The more muna motsawa, the more ko ina yana samun komi.
Okay. Okay.
To, za mu sa corn flour.
Okay, gashi nan.
Ko cornstarch, duk dai wanda.
Okay. Akwai wa'yansu suna using wani abu ne ko gaba ɗaya wannan ake using?
Wasu suna kiran shi corn flour, wasu suna kiran shi cornstarch.
Okay.
To duk dai wanda ka faɗa, to kin ga wani za a iya cewa corn flour ya fi sanin cornstarch.
Eh.
Gashi.
Okay. Sai mu ci gaba kenan.
Yeah, sai mu ƙara mixing. To yanzu za mu yi using ƙwai.
Okay.
Gashi nan. Saboda in muka motse corn flour ɗin sai ya haɗe da shi.
Okay. Okay. To. To jama'a, kun dai gani. Na gaya muku dama cewa 'yar baiwa ce. Kun ga bata duba abubuwan da misali jarabtan da Ubangiji ya sa ta ballantana ta okay za ta ce ba ta gani ba ta komai, za ta je kawai ta zauna gefe ba za ta yi komai ba. Bata bari wannan abin da ya faru da ita ya karya mata gwiwa wurin yin abin da ta fi so a rayuwa. Saboda haka ina gani kamar ba mutuwar zuciya tattare da ita. Ta tashi tana abinta da take so, sannan kuma sana'a ne. So gwara matasa su gani su kuma su tabbatar da cewa ba abin da ba za ka iya yi ba. So ka tashi ka nemi na kanka. Ai ko gashi nan ya haɗu.
Gashi ya haɗe ko? To yanzu za mu rufe, za mu yi marinating ɗin shi for some minutes.
Eh. Eh. Okay. To. To jama'a, za mu je mu dawo. So yanzu na ga mun kawo wasu abubuwa daban. Me za mu yi yanzu?
Yanzu za mu haɗa sauce ɗin ne kafin kazan mu ya yi marinating mu soya.
Aha. Eh, eh, aha.
So yanzu za mu haɗa sauce ɗin da za mu yi sa kazan a ciki.
To. Okay. To.
Yanzu,
Wanne zan fara baki?
ina buƙatan ketchup.
Gashi nan.
So,
Eh.
na tukunya.
Eh, gashi nan.
Ok, kawai babu spoon a ciki?
Okay, kina buƙatan spoon?
Da na taɓa ne in ji in akwai saboda juyewa.
Eh. Okay. Okay, cokali ko? Bari in gashi.
Eh, cokali. Ok.
Aha. Okay.
Gashi nan ketchup ne saboda ɗan taste ɗin tsami da muke so kaɗan sour ɗin.
Eh. Okay. Sai me?
Muna buƙatan soy sauce
Okay, gashi nan.
saboda zaƙi shi kuma.
Eh. Okay, shi yake sa yayi zaƙi.
Eh, kaman ɗanɗano kenan ko?
Na gane. Bismillah. To, sai me kuma?
Akwai ɗan chili.
Okay. In saka miki?
Eh, saka mun.
Okay. Saboda kin ga ku ce ban iya ba ko ban sa hannu ba.
A raba aiki.
Ta, shi ne. Ta, mun saka.
Ok.
Sai me kike buƙata kuma?
Sai ina buƙatan oil.
Okay. Bari in sa miki. To. Okay. Na saka mai.
An saka mai?
Eh.
To ina buƙatar ruwa.
Okay, in saka miki ruwa.
Eh, shi ma saka.
Yawwa. Yayi? So sai menene?
Brown sugar za ki sa mun kaman 3 spoon haka a ciki.
Okay. Okay. 1, 2, 3. Na yi.
To, sannu da aiki.
Yawwa.
Yanzu za mu yi mixing.
Eh, amma ina da tambaya.
To.
Yanzu misali idan kina girki, baki taɓa yin mistake ba ko so ɗaya, irin maybe za ki sa kaza amma kika sa wani abu daban?
Eh to, ina kiyayewa sai dai fa akwai cin rai abun.
Eh.
Sometimes za ka iya ajiyewa, ka ajiye kamar spices biyu uku.
Eh.
Ka in ba wai ka ki san lokaci spices ɗin, musamman irin powder spices ɗin nan.
Eh.
Za ki ji ƙanshin su wasu suna yin shige shige, to in sa wani in zo in manta wanne ne na saka, irin wannan dai wayannan.
Na gane. To masha Allah. To jama'a, kada ku manta za mu je mu dawo. To jama'a, gashi nan dai yanzu kuma ga juice ɗinmu wanda kika kira shi da me?
Brazilian lemonade.
Lemonade. To, Brazilian lemonade. So yanzu shi za mu haɗa. So, bismillah.
To gashi nan.
Eh.
Yanzu za mu yi blending lemon tsami ne.
Eh. Aha.
Gashi nan za mu sa a blender sai mu sa ruwa. Bismillah.
Eh.
Sai mu sa ruwa sosai, sai muyi blending ɗin shi.
Amma na ga madara a can, shi ma za mu sa yanzu ne koko?
A'a, no, sai ya nuƙu sai mu tace, dan sai mu zo mu sa madara da ƙanƙara, sai mu ƙara blending.
Eh. Okay. Okay.
Shikenan drink ɗin.
So yanzu me za mu ƙara a ciki?
Yanzu ruwa, bari ke ma ki aiki tunda assistant mai girki ne. Yanzu za ki sa mana ruwa sosai a ciki.
Okay. Ya zo har ƙarshen abin. Okay.
Blender ɗin.
Okay. To jama'a, kun dai gani ko? Ni ma mai girki ce daga yau.
Condensed milk ɗin da za mu sa shi zai yi sweetening ɗin drink ɗinmu.
Okay. Sai mun gama kenan.
Sai mun gama, gashi madara, gashi kuma yana da zaƙi to.
To, so gashi zan rufe. To jama'a, zan je in yi blending in dawo.
Sai a je a blending.
Kada ku matsa ko ina, za mu haɗu a kitchen. Ga mai. Okay. Ko in juya miki?
Gaskiya. Na ga abin.
Okay. So shi dama sai in baki me?
Sai ki bani ƙwai.
Gashi nan.
Za mu yi scrambled egg ne da za mu sa a rice.
Okay. To jama'a, kun dai gani muna fa girki. Okay, in aka gama sai a yi yaya? Za a cire ne koko?
Eh, yanzu idan mun gama za mu juye ne daban, don sai mu zo mu haɗa rice ɗin, sai mu zuba shi a ciki.
Eh. Okay. Okay, na gane.
To dole sai mun fara frying ɗin shi farko.
Okay. Ai ko gashi ya fara yi. To jama'a, kun dai ga yanda girkinmu yake kasancewa tare da Walida. Amma bari in tambayi, yanzu misali sai ya kai minti nawa?
Kamar irin 3 minutes, 2 to 3 minutes zai soyu.
Okay. Eh. Kawai dai ana so dai ya soyu.
Ya ɗan sossoyu ya kama jikin shi, shikenan.
Eh. Ga garlic ɗin. Bismillah.
To yanzu sai albasa.
Okay. Ga albasa. To gashi. Sai me?
Carrot.
Okay, carrot. Okay, shi ma in zuba miki?
Eh, zuba ta.
To bari in. Sai me?
Daga carrot za mu saka chicken seasoning
Okay.
saboda ya bashi taste da aroma da color kuma da ɗan yellow yellow haka.
Okay. To gashi nan ina sawa.
Da fried rice ne.
Eh, na saka. Sai me?
Yanzu za mu ɗan soya shi kamar minti 1, sai mu saka rice ɗin.
Okay. To jama'a, kun dai gani. Muna nan ana yi mana white fried rice wanda za mu ci da kaza insha Allah.
To yanzu a ɗauko rice ɗin.
Okay. Yanzu ba miki?
Da ya zuba rice.
Yawwa. Kun fa gani ba, ni ma fa girkin nan nake yi. To, okay, za a yi ta.
Eh, soyawa saboda ko ina sai ya haɗe ba.
Okay. Na ga kaman kin dafa shinkafan.
Eh, mun yi parboiling rice ɗin.
Eh.
Kusan 80% ma. Yanzu in aka yi frying kawai shikenan zai ƙarasa dahuwa.
Na gane. Na gane.
Da ai fried rice ne, white fried rice ne.
Eh. Ai ko gashi nan ina jin ƙamshin. Yanzu sai menene?
Yanzu ƙwan da muka yi scrambling shi za mu zuba.
Eh. Okay, gashi nan kuwa. Na saka miki.
So.
Bari in ɗan gyara nan saboda tsafta.
Gaskiya. Ana girki ana gyara kicin.
Gaskiya. So sai me kuma kike buƙata?
Yanzu finishing, mun gama komai, za mu saka parsley da kuma spring onion, albasa mai laushi kenan ko?
Okay. Okay, eh. Gashi nan.
Saboda ƙanshi kuma ya ba mu color.
Okay. To jama'a, kun gani dai shinkafan 'yan gayu za mu ci yau.
So gashi nan. Gashi mun sa mai.
Yayi zafi, za mu ɗan sa kazan a ciki ya soyu. To zan yi zan hannuna wajen sawa. Amma kafin in amfani da shi sai da na wanke na goge. Gashi nan, saboda kar su harhaɗe.
Ya kike yi kike iya pointing inda misali kike ɗoɗɗora abincin kazan?
Kawai ina riƙe position ɗin da na jajjefa.
Okay. Okay. Gaskiya ke 'yar baiwa ce. To yanzu kin taɓa samun irin ƙalubalai haka a matsayinki na matsalar da kike da shi wurin misali sana'a ko wani abu, kina samun irin waɗannan complication ɗin wurin neman aiki ko wani abu haka?
Eh, gaskiya ana samu. Mutane ne sometimes idan suka ganka za su ga kaman ba za ka iya ba, musamman mu da muke yin shi kaman business.
Eh.
So wani zai iya baka order saboda zai ga kaman ba za ka mishi abin da yake so ba.
Yanzu misali kina iya kaman biki haka ko birthdays ko irin bikin aure kina iya yin girki?
Eh. Ina yi. Ina yi ko sallah haka duka.
Okay. Eh, kuma dama an ce sai an gwada akan san na ƙwarai.
Haka ne.
Ya kamata ku ba mu order.
A dinga patronizing ɗinmu.
Ni ce manaja yanzu.
Manaja da housewife ba.
To jama'a, gashi nan dai mun gama girkin mu, mun zo kuma za mu ci abincin mu. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Sannan kada ku manta, idan kuna so ku yi wannan recipe ɗin za ku iya yi, sai ku yi tagging ɗina. Sannan kuma ku yi tagging ɗinta, na tabbatar za ta gaya mana handle ɗinta a Instagram. Bari mu fara ɗanɗanawa.
To.
Bismillah.
Bismillah.
Yawwa.
To. In ci chicken ɗin. Anya ba sai kin taimake ni ba nan?
Zan taimake ki.
To. Bismillah.
Kin ji yadda yake da daɗi kuwa?
Ko dan kin sa hannu dai. Gaskiya yayi daɗi sosai. Bari in ɗanɗana drink ɗin. Bismillah.
Drink ɗin yayi daɗi sosai.
Gaskiya na rasa wanda ya fi daɗi a ciki da abincin da drink ɗin.
Yanzu kin taɓa shiga wata damuwa sanadiyar wannan abin da yake ya faru da ke?
Eh, gaskiya akwai damuwa. Sai dai amma kin san kana tare da iyayenka, ko da yaushe in mama na ta ga na ɗan zauna na yi shiru, tana kaman zama kaman ƙawata haka, ita ke ɗebe min kewa. Za ta ce, musamman da ta san abin da nake so kamar harkan girke-girken nan. Za ta ce min, to tashi, me waye, wane recipe zaki mana da kuɗinta, komi zaki ga ta sa ta siyo min duk abin da nake so, ta kuma zo ta taya ni. To wannan abin yana cire min damuwa.
Alhamdulillah.
Ta yi encouraging ɗina sosai wajen yin Business ɗina sosai da 'yan uwana da kuma wasu daga cikin masu irin sana'a na, saboda ba sa cire ni in za a yi wani taro ko wani abu, zaki ga sun yi inviting ɗina.
Sun kira ki.
Yauwa, to wani abu yana cire min damuwa gaskiya, sai ina gani kamar har yanzu kamar yanda nake da, kamar har yanzu haka nake.
To jama'a, kun ga ta iya girki kuma tana da kitchen ɗinta. Za mu so ta yi mana bayani akan kitchen ɗinta da abubuwan da kike yi.
Eh to, sunan kitchen ɗina Rahab's Bite.
Okay. Rahab's Bite.
Eh, Rahab's Bite.
Okay, kuma kina Instagram.
Eh, ina Instagram, handle ɗina ma kenan Instagram, Rahab's sai underscore sai bite. Shikenan.
Wani irin kira za ki yi wa irin mata irin su tsaya akan kafafunsu, musamman waɗanda suka da irin lalura irin taki?
Eh to, kin ga a kitchen ɗina ina yin abinci, ina yin drinks, ina yin snacks, su birthday cake da dai sauransu, kuma ina ma classes, ina koyarwa.
Oh wow.
Ina koyarwa sosai ma.
To kun ga masu son su koyi irin yadda ake cake ko yadda ake girki, ga ta nan.
Kawai za su zo Rahab's Bite ne.
Shi kenan kuwa.
Dama ke ne manaja. So kiran da zan ma mutane kuma, musamman waɗanda suke da lalura. To, there is ability in disability. Duk halin da ka tsinci kanka, in dai kana da rayuwa, kana da lafiya, to ka gode ma Allah, babu abin da ba za ka iya yi ba. Akwai inda komai yana da limitation, saboda akwai inda za ka nemi taimako. To amma idan aka ga kana ƙoƙari, shine mutane za su dinga taimaka maka wajen ko yin aiki ne ko ma menene. Amma idan ka zauna komai sai an maka, yau da gobe akwai gajiya. Sannan kuma in kana business ɗinka, kana abubuwa, kai da kanka za ka taimaki kanka har ka taimaki wani. To amma idan har baka business, kullum sai dai a baka a baka, ko iyayenka ne za su gaji da kai.
Sai ka zama liability.
Yawwa, kowa zai gaji da kai ne, kuma sai kaga kamar an tsane ka. Ba wai tsanin ka ba ne, halinka ne da yanayin yadda ka mai da kanka, ka kashe zuciyanka, shine zai sa mutane su tsane ka.
Exact. To jama'a, da fatan dai za mu ɗauki shawara da Walida ta ba mu, sannan kuma za mu yi amfani da shi. Abin da nake na gani ko na kalla a tattare da ita shine kada ka bari wai sai an yi maka, ka tashi ka nemi na kanka. Na sha faɗa, ba wai ba za ka buƙaci wani ya taimake ka ba. Dole dole wani zai taimake ka, amma ka tashi ka taimaki kanka tukunna da kanka. Sannan wani ma zai fi jin daɗi idan ma zai tashi taimakonka. Amma kana zaune ba sana'a ba, ba wai baka da ƙarfi ba, ba wai baka da komai ba, kana matashi ko matashiya, kana zaune sai dai a yi a baka, da wahala. Zuciyanka mutuwa take yi, kuma abin da yake damun society ɗinmu a yanzu. Dan Allah dan Annabi mu tashi mu nemi na kanmu. Allah ya tsare mu, Allah ya ba mu lafiya, sannan waɗanda ba su da lafiya Allah ya ƙara musu lafiya. Kafin nan kar ku manta ku yi following ɗinmu a YouTube channel ɗinmu mai suna Hadiza Gabon Official. Kada ku manta ku yi like, ku yi comment, ku yi subscribing, sannan kuma ku danna mana ƙararrawa. Na gode sosai, a nan muka zo ƙarshen wannan episode, mu haɗu a mako na gaba. Salamu alaikum.